Dama da kuma ikon kasancewa a wannan lokacin mai albarka, a wannan wurin mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mu wannan makaranta albarka da jagororinta da malamanta da ɗalibanta da iyayen ɗalibai gabaki ɗaya. Zan so in yi magana akan abin da ya shafi haƙƙoƙi na zamantakewa. Abu na farko dai, aure na mutum biyu ne, da mata da miji. Duk wanda za su shigo ciki, za su shigo ne a matsayinsu na iyaye ko dangi ko ƙawaye ko abokanai. Aure ana son a samu abubuwa kamar haka. Allah ya faɗa a cikin Suratul Rum, ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum."
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomin da zaki gane, ayoyi da zai fahimtar da ke lalle Allah shi kaɗai cancanci bauta, ba wanda ake yarda a bauta masa sai shi kaɗai. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku daga cikinku, daga kanku ku maza, mata na aure. Saboda me Allah ya yi halittar mata? Litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa ga su mata. Mace in bata ba miji natsuwa ba, bata cika mata aure ba ta gari. Litaskunu ilaiha, ki nutsar da miji ya samu nutsuwa sanadiyar aurenki, ki zamanto sanadiyar rufa mai asiri. Waja'ala bainakum mawaddatan, kuma Allah ya sanya soyayya a tsakaninku, wa rahma, da tausayi. Wa'annan abubuwan guda uku su ne asalin gishirin zaman aure. Duk inda aka same su a zamantakewa aure, za a zauna lafiya. Duk inda aka rasa guda ɗaya cikin ukun nan, ba za a zauna lafiya ba, akwai matsala. Taskunu ilaiha, ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mawadda wa rahma, a samu nutsuwa. Ki nutsu da shi, ya nutsu da ke, ya ji ya nutsu da aka yi aure. Ana ganin sa a ce, "Wai kai, me ya faru ne kwanan nan? Mun ga sai wani haske da wani jiki kake ta kuma tana ta dan fitowa kaza kaza." Sai ce, "Wallahi aure ne." To ya samu mawadda, ya samu taskunu ilaiha. Ki zamanto mai tausayi ga mijinki. Tausayi in yana ƙoƙari, ki rinka tausaya masa. Tausayi ta hanyar ya ji daga bakinki, "O baban wance, o mai gida, o malam, wallahi kana ƙoƙari." Kin ga tausayi ne. In ya kawo, yayin da ya kawo duk abin da ya kawo, ki tausaya, ki faɗa a bakinki, ki ce, "Kin gode, Allah ya albarka." In ya ce abin baya, ki ce, "Ai mai yawan kenan, ai wata tana nan tana neman mijin aure ma bata samu ba." Namiji in kika mai wannan, kin nuna mai tausayi, zai ji daɗi. Amma in ya kawo kika ce, "Ke ba kya son kaza, ya zai kawo miki irin wannan? Ai ba irin wannan kike so ba." To kin sami wani abu a cikin zuciyarsa, shikenan an samu damuwa. Ki zamanto mai tausayi wa rahma, jin kai. Ki rinka tausayinsa, ki rinka jin tausayinsa. Wata mata duk abin da miji zai mata, baya taɓa jin kalma mai kyau daga bakinta. Namiji na son a girmama shi. Ki nufi tarihi, Annabi Suleiman, Annabi Ibrahim ko Annabi Suleiman ne, Annabi Ismail ne ko Ismail da Hajara, ya aje ta biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Nan ya zo ya aje iyalinsa fa, matarsa a nan ba a Kaba, babu wani ko ciyawa babu a wurin a wancan lokacin. Ya aji, ya ce, "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun."
Nan ya aje matar shi fa da ita ɗan ƙaramin ɗa. Ta ce mai, ina za ka je ka bar mu? Shiru ya ƙyale ta, cike da ki tsawon ka bar mu nan wurin ba ruwa ba komai. Ya ƙyale ta, ke da ki tsaya. Ta ce Allah ne, umarnin Allah ne. In umarnin Allah ne, Allah ba zai tozartar da mu ba sai ka dawo. Shi kenan. Ki koyi irin wannan kalaman, Alkur'ani ya zo da su. Tausayi, rahama, jin kai. Ki zamanto mai biyayya. Ba abin da namiji yake so da mace fiye da biyayya. In za a ce mace tun da aka haife ki kullum kina cikin sallah da salatin Annabi da karatun Alkur'ani, ba ki cin abinci, wallahi in baki ma mijinki biyayya ba, sai Allah ya tozarta ki ran tashar kiyama. Allah dole ne a matsayinki na mace ki ji cewar mijinki ya fi mijin kowa ƙwarai. Ki ji cewar mijinki da Allah ya baki shine zaɓin da ya dace, Allah ne zaɓa miki shi. Ki ji cewar kuma ya ishe ki akan kowa. Ya rinka ganin girmamawa. Wata mata ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta gama tambayoyinta, ta gama abubuwan da za ta yi, za ta wuce. Manzo Allah ya ce, a zati zaujin anti, kina da aure, kina da miji? Ta ce ƙwarai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina da shi. Ya ce ya kike da shi? Ta ce ya Rasulullah, inni la aluhu illa ma ajastu. Wallahi manzo Allah, babu wani abin da na rige sai dai abin da ba zai iya ba, komai ina mai na biyayya. Manzo Allah bai ce mata a an baki award, masha Allah, sai ce mata ke dai fanzuri, ki lura da kyau ki gani, fa innahu jannatuki wa naruki. Mijinki shine aljannaki, shine wutanki. Ya ga girmamawa, ya ji girmamawa daga wurinki. Mijinki ya kira ki a waya, kina magana da mama, ki ce mama ana kira na, mai gida na kira, ina zuwa. Didid, mama ta ji kawai kin yanke mata waya saboda mai gida ne ke kira. Mijinki ya kira, kina magana da babanki, yana ta miki wasiya ko yana miki umarni ko yana wata magana, ki ce baba yana kira na, ina zuwa, yanki. Girmamawa ne. Mijinki yana cikin ɗaki yana bacci, yi ƙoƙari ƴaƴanki kar su hana shi bacci. Ƴaƴanki, ballantana wata ballagaza ƙawa ta zo tana miki fito a cikin gida ta hana mai gidanki bacci. Wata wallahi idan miji na bacci, in kawai ta shigo, sai dai mijin ne ya tashi fita ya je cikin gari ko ya je masallaci kwanta. Tana shigowa ki mata haka, ishiru me lafiya, yana ciki, ciki Allah yana ciki fa. Wallahi in ta ce za ta takura miki, wallahi ki kori ƴan banza, ka ta kashe miki aure. Allah wallahi gaskiya ne, ka ta kashe miki aure. Za ta kashe miki aure kuma ta zo ta aure ki, ki ta zaginta. Ke kika bata dama. Mijinki aljannaki ne kuma shine wutanki. In ya ce kada a yi, kar ki yadda mijinki ya rantsuwa a kanki. Ba manzo Allah sa hadisi ya tabbata ba? Aka tambayi manzo Allah akan mace, wace ce mace? Yace ita ce wacce in ka kalle ta ka ji daɗi, in kai mata umarni ta bi, in baka nan ta tsare maka kanta da dukiyanta, in kai rantsuwa a kanta ta barrantar da kai. Wannan shine mace. Tun da zuwa kudawa, in kai rantsuwa a kanta sai ta barrantar da kai. Ta yaya? Ai manzo Allah ya faɗa yake cewa daga cikin aikin alkhairi ibrarul muqsim, ka barrantar da wanda ya rantsuwa. Idan wani ya ce wallahi tallahi sai kai kaza, ka ce haba sai kai rantsuwa. Abinda manzo Allah ke nufi, da za ka zo je na ka ce da Allah malam ina neman taimakon 10,000, in ce maka ban da 10,000, amma je wajen malam an rama Malam Umar na da shi, ka ce na ce baka, ai na zo wajen shi ya ce bai da shi, ka ce na ce wallahi sai ya bayar. Yanzu na mai rantsuwa ko? To shi kuma in ya zo dole ya bayar, ko da rance zai yi, domin in ba haka ba ni sai na yi mi ka fara. To mijinki ya ce wallahi ba za ki je ba, ki ce haba mai gida sai ka yi rantsuwa. Me kai ka rantsuwa? Me kai rantsuwa? Babba da kai ka rantse, ai an gama. Amma in sama da ƙasa za su haɗe sai na je. To don baki da hankali, in sama da ƙasa suka haɗe kina ina? Kina ina? Kamar fa mutum ne ke cikin jirgi ba, ana cikin jirgin sama sai ce kai na ina da ma jirgin nan ya faɗo muga abin da za a yi. To me za a yi mata ka mutu?
Wai miji ce miki ba za ki je anguwa, ki ce wallahi in sama da ƙasa za su haɗu. Ki gyara, ba ki zama mace ta gari ba. Da miji zai ce miki gobe a kuka ce gobe juma'a akwai auren antuwanci, ce to ba damuwa, za ki je. Kin yi wanka, kin yi ado, kin ɗauko jikan nan taki, kina ta kumfa da wani huci, kin sa ado. Sai ce lafiya? Ki ce ah, ba na tambaye ka je. Ce eh, okay, haka ne, to ba za ki je ba. Ki ce shikenan, ba damuwa. Kuma kar a ga haka a fuskanki, ki ɓata fuska. Wallahi ina faɗa muku tsakanina da Allah ne, in kuna son ku ci riba aure, ku samu wannan tabi'a, za ku ji daɗi. Na rantse da Allah. Allah, ba ma wurin biki ba, babanki zai kira ki, ya miki umarni za ki je, daga baya ce ba za ki je ba, ki ce ba damuwa, ai gidan kai ne da gidan. Ki gani yadda za ku yi zaman soyayya da jin daɗi. Amma za ka kafin a aure, ai ni wallahi ina son mijin da zai sai ka ma yi kwalliya ka shirya, ce ba za ka je ba, ni ina son irin wannan namiji. Sai ka aure za ka gane cewa ƙarya take, ba zai ba. Akwai wani malamin da ya ce shi wallahi ba zai ƙara aure ba. Muka ce malam lafiya? Ya ce ba za ku gane ba. Wata rana ke ba mu labari kica shi bai taɓa yin umarni ba a mai gunguni ko a bata fuska. In ya aiki in matar za ta je anguwa, za a bata abin hawa ne, a je a kai ta da abin hawan. Za a bata minti kaza zaki, mintin kazan nan na yi, mai zuwa ɗaukan tana bakin gate na jiranta. Zai kira shi malam ya ce gani na zo. Malam ya ta ce ga nan ya zo. Zai ce ma mai keken ko mai motar minti 5 za ka bata, in ba ta fito ka dawo. To ba a minti 5 ɗin nan ta fito. Ba ta taɓa wata mai dare ba, ce tun da yake ba ta ɓata mai dare ba. Saboda haka dole ne girmama kenan fa. Ki san da cewa duniyan nan ba wanda ya kai miki shi. In mace ta yi aure ba a magana uba fa, ba a magana uwa fa. Inda babanki bai da lafiya ya kira ki ce ki zo, in miji ce ba ki zo, wallahi baki da laifi. Kuma har ga Allah, Allah ma lada zai baki. Amma sai ke da kika zo kika ɗauko hanya kika kama ki ce wallahi ga nan daɗi ne ba lafiya ina asibiti. So ake da za a zo ana fira, kowa ya kawo labarin matar shi, mijin ke ce wallahi tallahi mata na yanzu tana wuri kaza, domin kafin ki jikin tambaye shi, wallahi mata na tana nan bakin, tana cikin gida yanzu haka. Ce da Allah kan dai barazana dai mata ne, ce a kira, ana kiran wa kina ce ga cikin daki ina aiki kaza ne, ko ina kice ina kaza, ina gyara kaza ne. To shikenan kin baranta da shi. Amma an kira waya kina ina, ce wallahi ga nan anti ta haihu. To shikenan sai aka fara matar shi ba mata wace. Ki zo mai rufa mijinki asiri. Kuna labarin ɗaya daga cikin annabawa da ya zo wajen matar ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Ya zo ya same ta, ta sauke shi, ya ce mata ya kuke a gida? Ta shiga manan dai, yau a samun gobe babu, kullum cikin wahala muke. Sai ce ya mijinki in ya dawo ki ce da shi na ce canza ƙofa. Yana zuwa ya ce mata, ta ce da shi ai ga abin da ya faru. Me ya faru? Baƙo na yi, mai siffa kaza, mai siffa kaza. Har ma ya tambaye ni ya muke, ni bashi labari. Ya ce in na ka zo in faɗi maka cewa ka canza ƙofa. Ta ce to ai ke ce ƙofar, saboda na sake ki. To ana son ki zai miji ƙofa. Ya sake auren wata, ya sake dawowa. Ina ji Annabi Ibrahim ne ko? Ya sake dawowa, ya same ta, ya kuke? Ta ce alhamdulillah, masha Allah, gidan nan alhamdulillah, wallahi mun gode ma Allah. Sai ce to in mai gidanki ya dawo ki ce na ce ya kiyaye wannan ƙofa, kare walakanta da ita. Da ya dawo ta bashi labari, ce ake ce ƙofa, dole in riƙe ki. Mace ta gari kenan. Haƙƙin namiji ne ki mai biyayya. Manzon Allah, wani sahabi ya je ƙasar Yaman ko Sham, ya dawo ya ga yadda ake masarakuna, sai an faɗi an cire takalmi a gaida sarki, sai an faɗi a cire takalmi. Yana ganin manzon Allah cire takalmi zai faɗi. Manzon Allah ce ma me haka? Ya ce ya Rasulullahi, ganin na yi ana yi a ƙasar Yaman, ana ma manyan mutane, ana masarakuna, shine sai ni ce ba wanda cancanci a yi mai wannan sai kai. Manzo Allah ya ce wallahi da zan umarci wani an yasjuda li ahadin la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alaiha. Yace na rantse da Allah, da zan umarci wani ma wani sujada, da mace ce za ta mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Amma ba ce ki mai sujada ba, amma a girmama shi. In yana magana murya kina ƙasa. Kar ki zo ki ce ki incinki ya takura miki, ya miki kaza, ba ruwanki.
In yana magana murya kina ƙasa. Ku tambayi iyayenku, ga sunan, ga sunan, ina ganin su. Ku ji ya suka haifi iyayen suka haife ku, ga kakanninku nan, Allah ya ƙara muku lafiya. Ya aka yi aka samu mamanki har suka same ki? Ki zai a baki labari. Mu ka san yanzu abin da ke damun mu, wannan media da karatun boko da muke, sai muna ganin ai mun ci gaba. Da in mutum na son ya samu labari, wajen tsofaffi yake zuwa. Sai ka je wajen tsohuwa ta baka labari. Ni nan shekara ta, akwai wata tsohuwa da ta ce mana shekaran su 85 da miji, ta ce ba a taɓa jin bakinta ba. Ta ce wallahi in ta samu matsala da shi, jikoki ko 'ya'ya suna dawowa shiru, ba wanda ya taɓa jin su, ba taɓa ɗaga mai da murya ba. Kuma gashi nan da ran shi. Ta ce ban taɓa ɗaga mai da murya ba. Haka muke zama. Girmamawa, saboda girmamawa manzan Allah su suke cewa mace da mijinta ya umarce ta da ta zo kan shimfiɗansa ta ƙi zuwa, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbih, mala'iku za su rinka tsine mata albarka har gari waye. Akwai hadisi cikin Adabul Mufrad. Aisha ake tambayar ta, mata da aka wannan labarin suke cewa, to ke Aisha, to wani karin zaka ga miji ya zo kuma kin gaji. Manzo Allah ce dole ki zo. Aisha ta ce dole ki zo, mai gidanki ne. A wata ruwaya manzo Allah cewa yayi ko da tana kan tanda tana waina ko kosai, miji ya ce ta zo yana sai kwanciya da ita, dole ta je, ko ta sauke wannan wainar ko ta bari ta ƙone. Miji ba a wasa da shi. A wata ruwaya manzo Allah ya ce ko da tana kan raƙumi ne, ko da tana kan raƙumi ne. Ku ji girman darajar miji. Zai yiwu ya ce ina neman kwanciya da mace ko akan raƙumi ne, sai ta amince. In bata amince, za a tsine mata albarka. Ki daina kafirci ma mai gidanki. Menene kafirci? Shine rashin godiya akan ni'ima. Ya yi miki abubuwa, ya yi miki abubuwa, ya yi miki abubuwa, inda zai ce ki lissafi, ba za ki iya lissafin su ba. Wata rana kawai abu ya faru da ke kawai, da ke da shi, sai ki ce mai da Allah mai amfanin ka. Wani kan ma sai ga ana habaici, me amfanin irin wa'annan mazajen wanda shi take. Ko a zo ana dukan yaro, ana zagin uban shi. Ki girmama mai gidanki, ki zamanto mai tsafta, ki zamanto mutadayyina, mai addini. Na filfili guda 12 nan da ake a yini, karki sakaci da su, Malama Zainab. Sallan dare ko da wuturi ne, ke ƙoƙari kina tashi kina yi. Karatun Alkur'ani kina yi, azumin Litinin da Alhamis kina yi, za ki samu albarkar rayuwar zamantakewa aure. Ki kiyaye hijabinki, ki kiyaye hijabinki, ki kiyaye liƙabinki, ki kiyaye Alkur'anin da Allah ya baki, za ki samu albarka a rayuwar zamantakewa aure. Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mata tufafi ne a gare ku, ku maza, kuma maza tufafi ne a gare su. Dukkan mu muna rufa mu mu asiri ne. Ki girmama mijinki, ki darajanta shi, ki girmama ƴan uwan shi, ki darajanta su, ki rinƙa mai hidima. Mata a rinƙa mai mazaje hidima. Ranar mun yi karatu, Fatima ƴar manzon Allah sun sai da ta yi kanta da aikin gida, kanta a hannunta, ta je tana neman manzon Allah ya taimake ta da baiwa domin ta taya ta aikin gida. Manzon Allah ya ce ta rinƙa Allahu akbar so 34, subhanallahi 33, alhamdulillah 33 in ta zo kwanciyar bacci. Manzo Allah ya ce ya fi alkhairi fiye da ɗan aikin da za a bata. Fatima fa ai aljanna ita ce shugaban matan aljanna gabaki ɗaya, amma tana mijinta aiki. Wasu daga cikin matan sahabbai suna zuwa su yi ciyawan doki su kawo ma mazajensu. Ki zamanto baiwa a gare shi, zai zamanto mai adalci a gaban a gare ki. Ki zamanto baiwa. Baiwa ba ta daga murya, baiwa ba ta cewa ba zan yi ba, baiwa ba za ta zo ta, a'a, baiwa biyayya take domin ta san ta samu yanci. To ke in ki san ki samu yanci, mijinki rinka yabanki a inda ba kya nan, to ki mai biyayya. Abinda ba a biyayya shine sabon Allah. Mijinki ba zai ce zai kwanciya da ki kina al'ada ki yarda ba. Mijinki ba zai ce ki fita ba hijabi ki yarda ba, ki fita ba hijabi. Mijinki ba zai hana ki sallah ki yarda ba. Mijinki ba zai ce zai kwanciya da ke ta dubara ki yarda ba, domin wannan haƙƙin Allah ne. Mijinki ba zai ce kina cikin azumin Ramadan ya ce sai ya kwanci aure da ke, don akwai wanda saka kur maza shi ba zai yi ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce bai halatta ga mace ta yi azumi ba wa zawjuha hadir, mijinta na gida, mijinta na gari, illa bi izni, sai da izininsa. Azumin Litinin da Alhamis ko na azumin nafila kice zaki ce a'a ba za ki ba, shikenan ba za ki ba.
Kuma kar ki ji haushi, kuma in kika biyayya sai Allah ya baki lada kin yi azumi. Amma in kika ce wani irin abu ne mutum na son ya samu lada, to ai wannan ya fi wannan ladar. Biyayya gare shi ya fi lada. Ina son ku gane, Allah sa kuna tare da ni. Ina so in faɗa muku ne darajar da Allah ya muku, darajar da Allah ya muku. Biyayya ake buƙata. In kika yi haka za ki ci nasara, ƴaƴanki za su ci nasarar rayuwa saboda za su koyi da ke. Amma in kika ce za ki abin kika da miji, wallahi za a yi ma ƴaƴanki, wallahi za a yi ma ƴaƴanki. Kina ji kina gani sai kiga abin na dawo kanki, saboda ke ma kin yi. Shi ya sanya wasu matan in ƴaƴan su kai lokacin aure, za ga in za su yi aure su ta zaɓen wanda za su, saboda sun san abin da suka yi mazaje, suna tsoron ka a yi ma ƴaƴansu irin wannan. Ki zamanto za ki iya buga ƙirji ce, ya Allah, irin yadda nake ma mijina biyayya, Ubangiji Allah ka ba ƴaƴana mata irina. Yawwa, to lokacin ya kai mace ta gari. Yawwa, ni na sha faɗa ce, kai ma namiji ka ce, ya Allah, irin yadda nake mata na hidima, Allah ka ba ƴaƴana mata irin na ni a matsayin namiji. Lokacin za ka gane wane ne kai. To wannan a taƙaice akan abin da shafi mace. Malama, in kika kiyaye wannan abubuwan za su amfana da ke. Dukkanin mu nan in muka kiyaye waɗannan abubuwan da na faɗa, ba da gare ni ba ne, ba ilimi na ba ne, kawai Allah ne ba ni dacewa na faɗa muku wannan magana. Ku bi Allah in kuna son ku samu sauƙi, ku yi abin da Allah ke so, ku bi mazajen ku. In kuka bi su za ku samu aljanna. Kusa akwai hadisi manzo Allah ke cewa duk matar da idza samat mar'atu wannan siyamaha ko sawmaha wa sallat khamsaha, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta yi azumin ta na Ramadan, ta yi wa ata'at zawjaha, ta yi mijinta da'a, qila laha, za a cire ita, zo ki shiga aljanna da kike so ran tashar kiyama. Kuma duk matar ta mutu mijinta tana da ita, manzo Allah ce ai aljanna ce. Allah ya ba mu ikon samu wannan daraja. Sai maza duk da ba sa nan, amma dai sako ne, mazaje mu yi tsoron Allah. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa. Fa in karitumuhunna, in kun kyamace su, fa asa an takrahu shay'a, mai yiwa za ku ki wani abu, wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, Allah ya sa masa alkhairi mai yawa. Matarka, manzo Allah shi sa cikin wani hadisi yake cewa la yakrahu almu'min almu'mina in kariha minha khuliqan radiha minha al-akhar, a wata ruwa radiha minha ghaira. Manzo Allah ya ce kada wani mumuni, in dai kai mumuni ne, ka ɗauki karan tsana ka ɗora matarka ka ce ba ta da alkhairi. In kariha minha khuluqan, in ka ki wani tabi'anta, radiha minha al-akhar, ai za ka yi da wasu. In ba ta iya magana ba, ta iya girki. In ba ta iya girki ba, ta iya mu'amala da mutane. In ba ta iya mu'amala da mutane ba, tana da ibada. In ba ta iya ba, tana kula maka da 'ya'yanka. In ba ta iya kaza ba kaza, ka yadda da cewar matarka ce kuma Allah ya baka ita. Sannan ka sani hadisi ya tabbata da manzo Allah ya kutuba ranar da aka yi aikin hajji da ban kwana, yayi ma mazaje nasiha, ya ce ku ji tsoron Allah akan matanku. Allah ya sanya su a gare ku fursunoni, kamar dai ka ce wanda suke prison. Mace tana prison ne in tana da aure, domin ba ta yi sai da izinin miji, ba ta fita sai da izininsa. Manzo Allah ya ce Allah ne sun ya muku su haka, ku kyautata musu. A wata ruwa manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin mafi kyautatawa ga iyalansa. Ni na fi ku kyautatawa iyali, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya manzan Allah yake a cikin gida? Ta ce kana fi mihnati ahli. Manzan Allah in yana cikin gida aiki yake ma iyalinsa. Namiji wata na kai shara, ka dawo ka samu matarka aiki ya mata yawa, ta ya ta kai sharan gida. Wata na baka je office ba, kana gida, ta ya ta ka yanke mata wasu abubuwa. Wata na ka taya ta mofin ɗin ɗaki, wata na ka taya ta gyaran gado. Manzo Allah yana shara a gida sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda ya kai shi daraja. Ta ce yana cikin hidimar iyalinsa, da zarar an kira sallah sai tashi zuwa sallah sallallahu alaihi wa sallam. Amma wani namiji in ya shigo cikin gida abusan kamtarira, zai turnuke fuskar nan kamar dai kashin asubahi. Wani ya zagi iyayenta. Wani namiji wai ya ce min mace lusari, lusari namiji, wai ita ma ta je ta nema. Kun san ana haka a wannan lokacin ko? Ba ana muku haka ba? Ki ma ki je ki nema, mata guda suna sana'a. Wa ya dora mata yin sana'a ko wa ya dora mata ɗaukar ɗawainiyar gida? Allah cewa ar-rijalu al-qawwamuna 'ala an-nisa'i Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu. Ba ka taɓa zama namiji sai da ciyarwa. Ba yadda za a yi ka ce matarka ta ɗauka maka don wani abu, ba wanda ya sata. Duk kuɗin matanka, duk kuɗin ta nata ne, amma naka naku ne da kai da ita. Ba wanda ya ce ai fici fici da kai da mata, ita ta ɗauki nauyin yaro na farko, kai ka ɗauki nauyin na biyu, ko kuma kai ka ɗauki nauyin class kaza. A babu, ba ta tara kuɗinta, in ta ga dama ta taimake ka. Shi ya sanya wani yake cewa shi matarsa ya faɗa masa su shi gidan shi idan bai yi cefane ba aka sa, in ya ga an same nama ba shi bai siyo nama ba, aka same nama a cikin abinci, ba zai ci wannan naman ba, ba zai ci ba. Kuma ko da ɗan shi ko ai sai ce dan mi baka zo ka bani ba, sai dai ɗaya zai ce baba ga wannan ai cefa ne, amma kai ba za ka zo kai mai cefa ne baka kawo gida, domin wata rana za ta goranta wasu ce ranar nan ba wani baka cefa ne ba. In dai mata ne wannan mai tsoma zalika alaihin nabi aziz, wannan mai sauƙi ne a wajen su. Shi ya sanya ku mata yana daga cikin shawarar da ya kamata kuna ba 'ya'ya, musamman amare. Namiji ba a bai shishigi. Shi ya sanya wasu malamai, wasu masu tarbiyya suke cewa idan mace za ta ɗauko, in ta zuci da Allah a kawo kaza, kada ce miki je cikin rigata, ko ga wallet ina can, ko ki je ki ɗauko wando na, ko ki ɗauko ga kuɗi na cikin wando, je ki ɗauka, ɗauko masa ki bashi, ya ɗiba da kansa ya baki. Dan namiji na da wani abu ba ma ki can wurin saye-sayensa akan titi, ya ɗan tsaya ɗan sai wasu abubuwa, da kuma 50,000 ne a cikin aljihunsa, ya ma manta sai wannan abubuwa na 5,000, ya ba wani 1,000, ya manta. Ke kuma ki zo ki ce baki 1,000, ana baki 1,000, yana duba sai ga kuɗin sai ah ma kuɗin na 50,000 ne aka suka zanto 55,000, 45. To ya fara zargin ki, to daga nan an samu matsala. Amma ɗauko min wallet, ko cikin je cikin wallet ki ciri 5,000, ɗauko miki ce gashi, kin huta. Saboda haka namiji mu ji tsoron Allah. Wallahi mata na cikin bala'i a wannan lokacin, musamman a arewacin Najeriya. Mu ji tsoron Allah akan matanmu. Mata suna zina saboda maza sun bar musu nauyin yara. Mata suna shiga ofis, suna shiga wurare, suna ba da jikinsu don a taimake su samu wani abu, saboda su samu abin da ciyar da yara. Wallahi za ka yi bayani ran tashi alƙiyama. Matarka kai ne za ka yi mata komai, kayan shafe-shafenta, yadda ka cika akwati lokacin za ka ke neman ta zama matarka. Ba wai ana nufin da ka cika akwati shikenan ta zo ka daina sai a wannan kayan kwalliya sun kare, je ka sayo, ko ka ba ta kuɗi ta sayo. Kayanta na jikinta wanda take sakawa a cikin jikinta ya kare, je ka sayo. Kai ne da always, kai ne da pampers ɗin yaro, kai ne da jagirar da gazar da waye da wayo, duk kai ne fa. Ba za ta fitar da kuɗin ta saya ba. In ta saya kyautatawa ne kawai ta maka, amma wajibinka ne kai. Lokacin da yake neman ki aure ba abin da bai saya ba don ya faranta miki da rai. Mu ji tsoron Allah in ma aure mazajen matan mu. Mata na wahala. Ciyarwa naka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, wanda ke da yalwa ya ciyar gwargwadon yalwansa. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya kuntata masa bai da shi sai ya fita ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ita mace duk yadda ka dora ta haka take tafiya. In kana da arzikinka kullum aje a ci mai kyau, aje a sha ice cream, aje a siyo kaza, a siyo kaji, a siyo tsire, a siyo kifi, irin kifin nan da kun gane a kifin nan ko yawa yanzu wata ya wata sun fara fitowa ki bai a hankali a sayo. Ka je da kayan leburanci ka samu, je ka ɗan yi wani ɗan sayayya na musamman, ta ganka da wasu ƴan lododi masu alamar rubutu, an ɗan je an ɗan yi wani abu, sai kaga tana murna. Kaga wata rana in ba ka ce wancan ki hankuri yau babu, za ta yi hankuri. Amma sai dai ta gani a gidan wasu, sai dai ta gani a wurin wasu, sai dai ka zo kai ta lissafin kuɗi a gabanta, tana ganin kuɗi na ta wucewa, tana ta jin alert na ta shigowa, ko ka zo ka bata labarin wallahi wani ya bani dubu kaza. Amma ka bar ta cikin wahala duk ta rame baiwa Allah. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za mu yi bayani gaban Allah ran tashar kiyama. Maza ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mata inda aka ɗora muku aure da su ba a son su ba ne, ba yare da ba a so da aka kai ta gida aure. Wata ma in ka je da mamanta ke son ta, inda za ta yi auren ta aure ta ita karan kanta. Amma haka za a dunkula a baka a ce an baka.
In mutum yana da hankali zai ga kamar ma mace ma kyauta. To mi kai da an baka mata? Sadaki ko akwati? Mi kai? Mu yi tsoron Allah, za mu haɗu da Allah ran tashar kiyama. Allah ya ce: "Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ya ku mazaje, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Abdullahi Abbas ya ce: "Qu anfusakum, allimu aulad anfusakum wa auladukum wa ahlikum." Kai, ku karantar da kanku, ku karantar da iyalinku domin ku samu tsira ran tashar kiyama. Akwai bakin ciki, akwai damuwa a ce kana shaye-shaye, matarka yawan tarihi kake son ta ba 'ya'yanta. Akwai damuwa da bakin ciki, matarka kana zuwa ka yi shaye-shaye ka dawo kana tambele, wani ya dawo ya fitsari akan gado, wani ya dawo ya fitsari a cikin falo, 'ya'yan na kallo, kana sa mata bakin ciki. Akwai damuwa da bakin ciki, miji bai sallah, bai sallah, mace na jin bakin ciki, baka sallah. To in baka yi sallah ba, ita kuma ya za a yi da ita? Ya kake son ƴaƴanka su yi gadon ka? Shi sanya wallahi ku rinka gode ma Allah ku da kuka samu mazajin ku wasa wannan abubuwan. In wata baki labarin abin da mijin take, sai kin yi mata kuka. Akwai wata mata ta samu a nan bara lokacin ruwa irin wannan, mijinta bai sallah, tana ta kuka, bai sallah. Kuma ta ce yana da hali, in ta faɗa ma 'yan uwan, 'yan uwan ba sa taimakon ta ko kaɗan, saboda yana ba su. Ta ce: "Bakin ciki na malam, ɗana babba yanzu ya yi koyi da shi, shi ma bai sallah, yana zina." Kana zina, ga matarka ta halas, ga shi kana haihuwa. Wani za a gama da jikokinsa yake zina, wani da matan aure a ofis, ana ɗauko labari ana kawo mata labari. Wani tana gani ma a waya yadda yake babayyan magana da su 'yan matan. Akwai matar da take ce min: "Wallahi malam, mijina in mun samu matsala da shi, tashi yake je hotel ya ƙyale ta, kuma in ya dawo da safe ce mata ya samu mata mai kaza, mai ciko kaza, gaba da baya, ba sai na faɗa ba, kun gane." Kuma na rantse da Allah yana yadda 'ya'yan shi ahlus sunna ne. Har 'ya'yan su tambaye su: "Mai daɗi na kaje?" Ce ya je hotel. Na rantse da Allah. Wani irin bakin ciki son ka samu 'ya'yanka? Wani irin bakin ciki samu baiwa Allah matarka? Wani namijin yana ta'ammali da bokaye, bokaye yake bi. Wani namiji yana sata. Duk wannan kana samun iyalinka bakin ciki. Ya ta ka ce muka faɗa matanka: "Ni ba na kaza, ni ba na kaza, kin taɓa ganin kaza?" Manzon Allah ya yi ma mutanen Madina lokacin da aka yaƙin Hunaini, da ya raba kasan na ganima, ya ba wa'yansu cikin mutanen Makka, ya ba masu rauni, bai ba mutanen Madina komai ba. Sai suka ji damuwa, su da ke taimakon addini da dukiyarsu. Manzon Allah sai tara sai ce: "Ya ku mutanen Madina, alam ajidukum dullalan, ban same ku batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah shi yadda ku saboda ni. Wa kuntum mutafarriqina, ba na same ku a rarrabe ba, fa allafa Allahu bikum bi, Allah ya haɗa zukatanku saboda ni. Ba kun kasance talaka ba, Allah ya ba ku wadata saboda na zo Madina ba?" Suka ce: "Gaskiya ne, Allah da manzansa suka cancanci su goranta mana." Ya kamata a ce miji in mata ya faɗa mata irin wannan abubuwan. Ke ma wata ki faɗa masa, ba gorintawa ba ne, ki faɗa mai ni'imar da Allah ya masa. Saboda haka dukkanin mu yi tsoron Allah. Haƙƙin namiji ne ciyarwa, haƙƙin namiji ne shayarwa, haƙƙin namiji ne ɗaukar nauyin karatun ilimin na addini. Kar ka yadda matarka ba ta zuwa makarantar islamiyya, kana nan sai dai ka ta haihuwa 'ya'ya. Za ta riƙe karanta tashi alƙiyama, sai ta ci ƙwallon ka, sai ta tambaye ka dan me baka bata wannan dama ba. Ta je makaranta ta yi karatu, ingantaccen karatun addini, ba boko ba. Boko wannan nafila ne, boko wannan neman kuɗi ne. Ta je inda za ta san hanyar shiga aljanna. Ka ɗauki nauyinta, ka biya mata kuɗin fam, ta je ta rinka zuwa islamiyya. Haƙƙinka ne, wurin kwananta haƙƙinka ne, in baka da shi sai dai ta taimake ka. Saboda haka, saboda lokaci da kuma zama da kuka sha kusan awa 1 yanzu da minti 10, za mu tsaya a nan. Abubuwan na da yawa, in faɗin su za mu yi. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimin mu ne da bincike. Allah da manzansa sun baranta daga kuskurenmu. Inda muka yi daidai kuma, dacewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren da za a yi. Auren ba a yi ba, za a yi.
Sati na sama a Kano. Muna addu'a duk wanda za su je da amarya, Allah kai ku lafiya. Muna addu'a Allah ba da zaman lafiya. Malama Zainab, muna miki wasiya da cewar abubuwan da aka karanta da ke a makarantar nan, inda za a ce ki zazzago su, sai kin shekaru da shekaru ba su kare ba. Kin karanta littattafai, kin gama littafin Umdatul Ahkam, kina cikin Bulughul Maram, kin yi nisa hakin kai Kitabul Hudud. Ki tsoron Allah, ki nuna karatun ki idan kin zo Kano, a gane cewa ki ɗaliban ilimi ce. Yadda kike a nan, ki linka in kin je can. In kika yi, kin taimake mu, kin sayar da, kin nuna mu mutane muna da tsada. Idan kun baki ba, kin ga za a ce wani irin karatu aka yi, me amfanin karatun? Wannan abun da aka faɗa miki kaɗan ne da abun da ke karanta. Duk abin da na faɗa a nan, ba wanda bake jawo da nake karatu duka a cikin littafin da muke karatu duka, illa iyaka ko Allah ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. To shi muke tunatar da ke. Muna addu'a mu ma Allah sa mu yi koyi, mu ma Allah sa mu yi koyi da irin wannan tabi'un. Allah ba mu tabi'u na gari, Allah shi da zakatan mu, Allah ya sa mu zama mutanen ƙwarai. Allah subhanahu wataala, dukkan waɗanda ba su da aure, Allah ba su nagari, waɗanda suka samu, Allah ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasar, ya shirya da shugabannin mu, ya dora su akan daidai. Ina ganin za a ba amarya dama ta karanta ba ta yasa mina Qur'an insha Allah ta'ala.